To ga sunan sahabbai wanda suka yi yaƙin Badar 313, duk wanda ka sa suna ne na gwarzon mayaƙi. Ga sunan annabawa 313, duk wanda ka sa babba ne a ciki. Ga sunaye na matayen manzan Allah in mata ne, ga matayen annabawa da 'ya'yansu. To duk sai mu tsallake waɗannan duk basi ba, sai mu je mu lalubo wani suna wai a ce ba irinsa a unguwarsu. Kuma nan ake kuskure, albarka ita ake nema kawai. Saboda haka manzo Allah ya ce yana tasowa ka girmama shi, ka sa shi isan Allah, ka sa shi a makaranta. In ya isa aure kai masa. Wannan haƙi guda huɗu wajibi ne ga uba a kansa. Ɗaya ne kawai sassauci aka ce wajen auren, in ba ka da shi sai kai kiransa kai da shi, dama matashi ne, ka gani babanka ne, ba da shi, ba da abin da zan ma aure. Annabi ya ce in ina da shi in ma, to ban da shi. Saboda ka tafi nema kawai, ka ɗora shi akan hanya ta nema har ma izo ya taimaka ma, dama haka ake. Allah ya samu dace. To an ce za a magana kan Sayyidina Umar, kuma shawarar ta zo gida biyu, ga Malam Ubali. To ya yi ko naka zan ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari, tsarin da Allah ya akan bayansa. Wa'annan sabbai, kowane annabi ina da sahabbansa, kowane annabi, kuma kowane sahabi na annabi ya fi wanda bai zauna da annabi ba a duk annabawan nan. Duk wanda ya zauna a gaban manzan Allah na zamaninsa, shi manzan Allah ɗin ya karɓi aya a bakin wannan annabin, to duk inda ya kai daraja a gun Allah, wannan sahabin ya fi ka, mutukar ba munafiki ba ne. Sai dan ya kauce wa hanya, wannan dama nasi yana faɗa ko yanzu kama Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina, ai ka kowa san munafiki ne, amma sahabin annabi ne, a gaban annabi yake zama, amma da yake munafiki ne sai aka yi matambari. Ba dan wannan munafunci ai babba ne a gun annabi, amma ya zama ɗan iska, ya zama tsine ma da ma an faɗe sai a la'ane shi, saboda mai zamansa da annabi bai karu ba. Da wa ike shi cin dunduniya annabi ma yake gaba ɗaya, shi ba ma da sabai yake ba, da annabi yake yaƙi. Kuma gashi ba a gaba, in ya zauna gaban annabi wallahi ba ya da kai, har gumi ike, sai ga yana hawaye, ya ma'aikin Allah, ina kaunarka. Allah ya turo Jibril, Allah ya ce ƙarya ike yi. Kaga magana ta lalace. Duk wannan abin da ike yi ta kai fa idan aka yi tafiya da annabi, annabi yana kwaɓa takalma, in wani sahabi zai ɗauka kamar Anas ya fusge, ce ba Anas, ka yi share gida, ka yi ce ne kamar mu samu albarka annabi. Shi zai ɗau takalman annabi haka ya riƙe na gunsa, amma dan wuta ne. Ka ga amfanin wannan biyayya, ka ga ba ta da amfani. A zahiri ya ba annabi, amma a baɗini ya kar annabi yake. Muka ga shi fitaccen sahabi ne, kuma ɗan Madina ne, ina daga cikin Banu Ausu wanda suka assala kawo manzan Allah cikin Madina, amma kaga shi bai amfani da shi ba. Sallah za a zo a nan sai rinka ya kusa ban annabi, ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu, kar a saba, an saba Allah zai saba zukatanmu. Yazo ya tsaya bayan annabi a sallah da shi, amma dan wuta ne. An je yaƙin Badar Kubra da shi, ya ce ya ma'aikin Allah, ka kula da nan, ina daga nan. Allah ya turo ma'aikin Allah, ƙarya ake so yake a same ka a wajen. To kaga me amfanin wannan? Ba shi da amfani. To har yanzu haka yake. In zuciyarka ta ƙi karɓar abu, to fa abun Allah duk abin da za ka yi a shirme kake yin sa. Kaga dai wancan babba ne, wallahi da ya ba annabi girmansa ba ƙarami ba ne. Sai ce da wasu bai, wallahi sai na rubuta gidan annabin nan, sai na rusa shi. Da ya faɗi wata magana sai da gidan ya yi haka, ya yi haka, Allah ya kama gidan ya tsaye da shi. Haɗa kai da mutane ce ya ga Aisha tana zina turmi da taɓarya, matar manzon Allah ce, kuma 'yar Abubakar Siddiqu ce. Kuma abin har yanzu yana nan a rubuce altafi. Shi za ke cewa masu karanta littafi su rinka kula da irin karatun da za su. Yaya Allah zai ɗau zina ya ce ya isa a gidan annabi? Kai ma ka san ba zai ba, ba zai ba. Matan annabi duk tsarkaka ne, kuma wallahi ba matar da yake aura sai an zo da zanenta. Haka Jibril zai zo ce, ya ma'aikin Allah, wannan wace ce?
Sai ya ce wance ce, to Allah ce matarka ce, za a zo a neme ka da ita, kuma ya aure ta. An tsarkake ta, an tace ta. Amma da izo wannan maganas, duk sabai tun daga nan kansu ira ba har yau, har yau ɗin nan wannan maganar da nake maka, an samu faction mai yawa. Wani ya can, wani ya yarda ne, waɗanda kuma suke nan aka yi taron yaƙi, wani ya tafi daga nan zuwa ɗan batta, wani daga nan zuwa Wudil, ya rungumi magana ya ji kai ai ban ji daɗin zuwan nan ba, ai kun ji, kun ji, kun ji, sai a rawaita a gunsa har sai da aya ta zo ta wanke abu. Shi yasa ala Allah ala ayi halin sabon manzon Allah gaba ɗayan su ɗin nan, wallahi kowanne mai daraja ne, mai girma ne, mai kima ne. Duk ƙur'anin da ka ji an faɗa a duniya ko hadisin ma'aiki, a bakinsa aka ji wannan maganar. To kaga me zaka ce musu? Sai na Umar abu 33 ya fara a cikin addinin musulunci, kuma duk addini yarda da shi. Idan azalimi ne, annabi ba zai rinka nuna shi yana cewa Allah yanda ka haɗa da Umar a nan duniya, Allah ka haɗa da shi a gaban karan alkiyama. Allah in ka haɗa da Umar a gaban karan alkiyama, Allah ka sa mai kafaɗa da kafaɗa mu shiga da shi aljanna. In ba mutumin kirki ba ne, manzan Allah ba zai faɗi wannan magana ba. Kuma ga ‘yarsa ta cikinsa ɗakin manzan Allah Hafsa, da ta wani abu annabi ce Hafsa je kira sake ki, annabi ya fita. Tana zuwa sai ga Umar ce me ya kaki saki na annabin hakki ka bari isa, to ba nan gidan ba, tafi wani gidan. Dan wallahi ma'aiki rabu da ki, ni ma na rabu da ki. Yi kuka da safe, yi kuka da yamma, yi kuka da shi Umar ba. Sai da Allah ya ce ka Jibril a je a ce da ma'aiki ya mai da ita don Umar. Umar din a kalla aka mai da ita, aka mai da ita. Kaga duk wannan Allah ina nuna mana matsayin irin waɗannan sabon na manzo Allah. Kaga damuwa suka shiga, Allah kuma ya karɓi damuwas sannan ya maganinta. To ba dan da Umar din mu tasa ku, annabi bai taɓa sakin mace an da ita gidan ba sai ita kadai. Shi ma sa aka ce saboda Umar ya matsa da kuka duk dare in ya shiga gida, kukan da yake wa Allah, Allah ya daidaita tsakanin Hafsa da manzon Allah. Saboda shi bai san abin da zai a ce yarsa tana gida mai tsarki yau ta fita, to wani gida za ta? Babu. To ka ji dalili. Saboda haka da ba tarihin Umar din zan ba, amma dai ba ni daure ne. Da mun yi ni da Malam Umar. Da mun yi ne za a yi wani karatu na aiko ma'aiki, da shi za a yi. A yi shi ko? Yawa. To Allah subhanahu wata'ala ya yi wani tsari a cikin bayinsa, kuma da Allah ya yi tsarin nan yanzu mai kirari ya gaya mana wasu abubuwa daga ciki. Allah ya ƙago Adam, da ya ƙago annabi Adam shine Abul Bashar, shine farkon mutum wanda Allah ya fara ƙagowa gashi. Kuma da Allah ta duk abin da Allah zai halitta ba ɓoya ike abu, a'a, shi Allah a ɓoye ike, shine gaibu. Amma zai abin sai ya tara mala'iku ce ga da yanda zan yi, dan wai in akwai mai kwatantawa a cikin ku to ga fili ga mai doki jarraba. Haka Allah yake ai, ba ɓoye ba. Sai da zai halicci Adam ta ɓoye hada a gaba, su suka ɗebo ma taɓan mala'iku, ɗebo a waje kaza ya ɗebo, ɗebo, duk suka ɗebo suka tara. Allah ce kala nawa ne? Jibril ce kala 11 ne taɓan, 11 ne. Ice eh, to da shi zan halicci wani mutum sunansa Adam, allazi ya dasu alal arli, wanda zan ma kafa biyu rinka haka akan ƙasa, amma wanda ne kafa huɗu ko ba zai fi wannan ƙarfin tafiya akan ƙasa ba, shine mutum. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya sarrafa wannan taɓo na Adam yana bushensa, Allah ya sa wato kumfai kuninsa ta shiga cikin taɓon sai ta miƙar da shi kamar surar ɗan adam, amma a bushe a daskare ya ƙayo haka a sakale. Mala'iku suna ta ce, to yanzu Allah me zai da wannan Adam ɗin da ya ce zai yi? Su mala'iku ba su taɓa ganin mutum ba, amma dai Allah ya ce zai halicci wani mutum mai tafiya da ƙafa biyu, kuma ya mai tafiya da ƙafa huɗu ƙarfin tafiya. Har suna mamaki kamar an ba haka za a ture shi. A haka mala'iku suka ɗauka.
To a ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce da mala'ikun nan duk su matso, suka matso. Sai ce idan wannan taɓan ya canja ga barin taɓansa, fasjudu lahu, ku durƙusa ku gaida shi. Yana canjawa ga barin taɓo, to haka za ku masa. Ga su Jibrilu manya-manya a gaba, mala'ikun irin su Mika'ilu, irin su Israfilu, su Azra'ilu, irin su Maliku, irin su Burwanu, duk suna gaba. Allah ya ɗauko kun kuninsa sai ya turo ta jikin wannan taɓo. Tana zuwa ta shiga in datse, tana juya jikin Adam, sai ya canja ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantaƙwashi, majina, jini, farce, gashi sun kuf da kun kunu. Sai Allah ce inna masala Isa inda Allah ka masal Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu, kana fakana. Annabi Adam ya zamo yanda Allah yake buƙata ya zamo, ya zamo. Ya tashi ya juya jikinsa, ya juya jikinsa. Mala'ikun nan gaba ɗaya fasajadu, duk sai suka durƙusa haka, illa Iblisa aba, sai mutum ɗaya ne, shine Abal Jinnul Awwal. Matsayinsa ma a lokacin Azazilu sunansa, shugaban mala'ikun sama ta uku ne. Duk mala'ikun nan na sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, jagoransu shaidan ne. A lokacin sunansa Azazilu, ina mala'ika, duk sun mabiyayya kuma. Amma sai aka ce durƙusa ya gaida wannan, shi kuma shi kaɗai ne ƙere da kowane mala'ika durƙusa, sai shi ne a tsaye. Yaƙi wasta kabar i girman kai ga Adam. Allah ya ce wa kana minal kafirin, muka kasantar da shi daga cikin kafirai. Yana matsayin mala'ika aka datse masa fuka-fukai, ya koma Abal Jinnul Awwal. Shi ba namiji ba ne, ba mace ba ne, sai aka mai da shi Musa mushkilin. Nan farjinsa na dama aka dasa farjin mace, na hagu farjin namiji. Shi zai auri kansa, ijma'i da kansa, kuma ya kwai da kansa, ya kyankyashe da kansa. Shi shedan kaja kullum kwai 1000 ike kuma ya kyankyashe, har yau ɗin nan sai yayi. Kenan Allah ya kore shi daga cikin samansa. Saboda me? Saboda mutakabbiranci kawai, yi wa Allah girman kai. Shi ana bin sa an ce biya, ce ba zai yi ba. Shi kuma tsarin Allah ya tsaro ce yi kaza kawai kai, shi kenan ka huta. To Allah subhanahu wataala ga ya kago Adam ba uwa ba uba, sai ya jefa Adam da bacci na sakanni. Yana baccin sai Allah ya ɗalle haƙarƙarin agon na Adam na hagu haka, ya ɗalle sai ya ɗan fita gu ɗaya, sai ya zama mutum, sai aga ya zama Hawwa. Dan ya nuna mana ba ma sai da taɓan zai halitta ba, haƙarƙari ɗaya ne fa ya zama Hawwa'a. Har tafi annabi Adam da girman ƙashi ƙwaya ɗaya. Mace ko yanzu aka haife ta, nan ɗinta haƙarƙarinta 12, nan ma 12. Namiji kuma duk tsufansa in ka ƙirga haƙunsa 11 ne, dama 12. Saboda an zari na babanka Adam an halicci Hawwa, ita sai ta cika, shi kuma zama mara. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ƙago Hawwa daga jikin Adam, shi kuma Adam ba uwa ba uba. Allah sai so ya cika halitta ta uku da me? Da wanda za a haifar da uwa da uba. Sai Allah ya ce min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma sabila yasara, thumma amatahu faqabara, thumma idza sha'an shara. Allah ce kalla lamma ya qadi ma amara. Shine ƙarshen kashedin da Allah ya mana ƙarshe. Allah ce kai ɗan adam, da me aka halice ka ne? Min ayi shay'in khalaqa, daga wani abu ne aka halice ka? Sai ce min nutfatin, daga wani danko ne mai yauki daga jikinka zai fita, amma Allah ya ce kyamarsa ma kake, shine mani, yana wari kuma yana jikinka. To da shi kai mai uwa da uba, ta nan aka halice ka. Da ruwan ƙirjin mace da ruwan tsatsan namiji ake haɗawa a halicci mai uwa da uba. Allah ce za ka rayu a duniya, amma ba zan kashe ka, can gaba na ga dama in tashe ka, shikenan magana ta kare. To sai Allah ya so cika halitta ta huɗu da wani zai zama aya da babarsa a duniya. Shi kaɗai ne za a haife shi, amma an haife shi bai da uba, amma ya fi mai uba asali, shine Annabi Isa ɗan Maryam. Duk wanda ka ga an haife shi ɗayan biyu ne, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Hanyar halal shine a ɗaura aure tsakanin mace da miji, hanyar haram kuma a same ta hanyar zina. To duk wanda ka gani biyu ne, amma ba da Annabi Isa.
Shi ba shi da uba. Allah subhanahu wata'ala a nan wajen Baitul Maqdisi akwai wata mace ana ce mata Hannatu, tana da miji ana ce mai Imrana, mutanen kirki salihai. Su share Baitul Maqdisi, su zuba ruwa, sannan su taimaki matafiya, su ɗora su akan hanya, ko su kama musu kaya sauke, ko su ɗora musu aikin su kenan. Wurin nan matar ta ciki, ita Hannatu matar Imrana, sai ta ce na yi ciki, na kusan haihuwa, abin da ke cikin nan Ubangijin Baitul Maqdis na baka shi, sannan ba Ka'aba sai Maka, sai gurbin Ka'aba, amma ita dai ba ita, sai Baitul Maqdis na ake kallo a sallah a lokacin. Sai mijinta ya ce kai Hannatu, kin yi kuskure, duk ƴaƴanki mata ne, wannan mata cikin mace ce, mace kuma za ta yi aikin da namiji zai yi ne? Sai ta haihu. Me kika samu? Mace ce. Na gaya miki ai yi kuskure, da sai ki bari sai kin haihu, to sai ki sa mata suna. Ta ce inni sammaituha Maryam, na ambaci yata la aiba laha, na so ɗa namiji amma macen ma babu aibu a kanta. Sai ta ambaci. To Allah baya rena kyauta, in ka bi Allah kwandala sai baka 1000. Kyautar aka bashi tun ana ciki kuma i karɓa bayan an haifi yes. Maryam, Allah ya karɓi kyautar da Hannatu ta yi masu. Maryam alaihi salam da ta sami kwana 40 daidai wa daida a rayuwarta, a wata ruwaya aka ce shekara 2 daidai wa daida a rayuwarta, sai wannan mahaifiya tata mai suna Hannatu sai ta rasu ta koma ga Allah. Akwai Ruqayya mata Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya alaihi salatu wasalam, ya uwarsu ce. Ta zo gidan ta tadda yarinya ga ta mareniya, ta ce kai ba kwa ban wannan yarinyar ni in sha da ita ba? Ka ce ki ɗauka. Ta ɗauko Maryam fito da ita. Ta gangaro gida sai ga Annabi Zakariya a tsaye. Ta ce a Ruqayya, wannan fa? Ta ce yarinya ce na ɗauko, mareniyan nan ce 'yar gidan Imrana wacce Hannatu ta bari, zan raine ta. Sai ce to tsaya, ciyar da yarinyar nan, shayar da ita, suturarta, kula da ita, renanta, na ɗauka ni kuma ni zan yi. Sai ya ɗauke mata wannan shashin, sai ta dawo hannun wa? Annabi Zakariya. Cinta, shanta, kula da ita, suturarta, wane ne? Zakariya ne. Isa Allah ce wa kafalaha Zakariya, wannan ire ne ta isha da ita a rayuwarta Annabi Zakariya ne. Maryam ta samu shekara 7 a duniya, abincin duniya sai ta daina ci gaba ɗaya. In kaga ta ci abinci daga aljanna Allah ya kawo mata shi. Shi Zakariya mamakin da in yi zo mihrabi, haraban masallacin Baitul Maqdisi, sai ga kayan fawakiha, abubuwan marmari na lokacin zafi, sai ya gan shi lokacin sanyi a gun an tara, na lokacin sanyi sai ya gan shi lokacin zafi an tara. Sai ce da yan wajen, kai yarinyar nan wa ike kawo mata kayan abincin nan? Suka ce ya Zakariya, yanda ka gani mu ma haka muka gani. Sai ce to ya kamata da Allah ku zama ɓala'i'a CID, ku kiyaye mu wa ike ba ta kayan abincin nan. To me kaya Jibrili ne da ya tsinko daga sama sai dai him a ga ya tara su a gabanta, ba a ganin sadda ike saukowa, ba a ganin sadda ike ajiyewa. Maryam, Annabi Zakariya ya kasa ganewa, gashi kuma annabin Allah ne. Itan bai su kai na ga sabon kawowa, ya hauka ganin? Suka ce ya Zakariya, ai mun kasa ganewa. Ya zo zai girma sai ya tsaya ce ke ya Maryamu annai laki haza, Maryam wannan daga yana? Qalat huwa min indillah, tace daga Allah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tace daga Allah ne, ka san Allah yana azurta wannan iga dama ba tare da shi Allah an ma hisabi ba. An bincike an ce Allah ya ka azurta wannan, ga wancan baka bashi ba, ba a yi wa Allah haka, kuma duk yanda Allah ya daidai yayi. Ya gaya ma haka sai ya shiru da bakinsa. Sai Allah ya ɗauko labarin a Ƙur'ani, sai yanzu yake ba mu labari don mu gane da tsarin hikima ta Allahu take. Da ta shekara 9 Maryam, sai jini zo mata haka, ta ga jini ina binta, ba ta san shi ba to, ba ta taɓa jini ba sai wannan. Tana gani hankalinta ita shi, Sai ta ɗauko wani abu kamar tsumma, aka ce auduga, ta katso shi ta sai zama farar kumfa tas. Ta ce ya mamakin jini ya koma kumfa, sai ya ɗauke cak daga jikinta. Sai ya tafi ce ya Maryamu, ɗauko ruwa ki wanka. Ta ɗau masaki ta zuba ruwa, ta gabas da Baitul Maqdisi. Ta je nan ta ajiye masakinta, ta ɓallo itace ta rumfa, ta cire rigarta, ta tsuguna. Aka ce ya Maryamu, kakki sa hannu, ɗauko ƙoƙo. Sai ta sa kayanta ta dawo Baitul Maqdis, ta ɗauki ƙoƙo dan ta je ta kamfata ta rinka wanka da shi, wato wankan haila kenan. Ta tafi tana tafiya, ga ta ga rumfar, sai ta ji takas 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 a bayanta. Tana waiwaya, Allah ce fata matalalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici a Bani Isra'ila, sunansa ma Taqiya. Shi ka'idarsa in ya gama sai ya aure da ita tilas, wato sai zina da ita kenan, ko taki ko taso. Maryam ta yi haka, ko ina ba kowa, ba mataimaki, ga kuma wanda take ganin a kan gidanta Taqiya ne, ya tsare gun haka. Ta ja da baya, in matso ta, ta ja da baya, sai ta dakata, sai shi ma ya tsaya. Sai ta ce qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce kai, ina neman tsari daga sharrinka a gun sarkin nan a rama in ka zama kai ne taqiya ɗin nan. Ya ce ba taqiya ba ne, innama ana rasul rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni annabi ne, ma'aiki ne daga ubangijinki, na zo in baki ɗaya tsarkakakke. Ta ce a ya ɗa zai zamo gare ni, walam yamsasni basharun walam aku bagiya, wani mutum bai taba taba ni ba, walam aku bagiya, ni ko ban zamo karuwa ba. Karuwa ce baka aure ta ba sai ka je ka wani abu da ita. Ta ce to ni ban zamo haka ba. Sai ce ai shi wannan mai iya hikimar, idan ya ga damar halitta abu sai ya izar ya kai mata kamu ta goce. To ga ruhu an ba tare da mala'iku su rako shi, ya riƙe jelar zananta, ta ja ija, ta ja ija, Allah sa ake cewa kun, sai busa wannan ruhun sai ya fita daga jikinsa, sai da kinan ɗin cibiyarta sai ya tsaga, sai ya shiga. Kawai sai ta ga ciki ya faru take a nan, sai naƙuda take a nan ta kama ta. A awa ta ga jinin, a awa ya ɗauke, a awa aka sa cikin. Hankalinta ita sai ta daji. Shi wannan ɗan aiken ya ɓata, shine Jibril ya zo ya kawo aikensa. Tana kuka tana cewa mitu qabala hada wa kuntu nasiyan mansiya. Kai, ina ma in mutu kan in haifi ɗan nan in zama mantacciya, a bar a ce an manta da ni gaba ɗaya, da a ce na zo da ɗa ba shi da uba, abun kunya ya yawa. Datse dai Maryam alaihi salam tana daji, Jibrilu sai canja kama, sai ce ya Maryamu, ga kututturen dabino na shekararsa 40 da mutuwa, amma Allah ya ce ki dafa shi, in kin dafa shi ki dan girgiza shi. Ta ga ba kowa sai murya take ji. Ta dafa kututturen dabinon ta dan motsa shi, sai ya miƙe zaune. Ta kuma motsa shi, sai ta ga ya sama ya sama, ya yi ganye, ya yi ‘ya'ya ƙula-ƙula daidai iya fuskarta. Sai ta zance ya Maryam, ki ci ki sha, idan ki zai miki sanyi, duk tsoro zai rabu da ki. Ta ɗau dabinon guda ɗaya ta tsinka ta ci, rabi ruwa rabi dabino. Bayan ta gama ci, kawai Maryam tana yin gaba sai ta ji alaman ma ita haihuwa fa za ta yi. Duk a cikin awa ɗaya aka yi wannan tak. Tana motsa sai ta ji daga nan ɗinta an riƙe kam cikin cinyarta ita Maryam. A'a, sai ta ɗaga rigarta, sai ta ga fuska fau ta jinjiri, kyakkyawa fari tas, gashinsa tun daga gaban goshi har zuwa dunduniyarsa ya zuba, jinjiri ne kuma, idansa gaɗar gaɗar ga kwalli. Sai ya silmiyo ƙasa kawai, sai ya miƙe tsaye. Ta ja da baya, ba mahaifa ba jini, kamar ina ƙanshin turare shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ya matso, ta matsa, ice ya ummi hammalan.